Sharri na halitta ya rabu kashi uku. Akwai halittar da shi kawai sharri yake ɗauke da shi, akwai halittar da shi kawai yana ɗauke da alkhairi ne, akwai halittar da yana ɗauke da sharri, yana ɗauke da alkhairi. Mu dubi gaban shaɗan, sharri yake ɗauke da shi, domin batar da mutane zai yi zuwa ga ina? Zuwa halaka. Mu dubi kamar wuta, babu alkhairi a ciki, sharri ne, domin me? Cutarwa take yi. Shi yasa Allah yake gaya wa annabi, ka gargaɗi al'ummarka daga me? Daga wuta. Akwai halittun da su kawai alkhairi suke ɗauke da shi, misali kamar mala'iku, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, ba su saba wa Allah idan Allah ya umurce su. Ashe kenan duk abin da Allah ya sa su shi kawai suke yi. Akwai halittar da alkhairi kawai suke ɗauke da shi daga farko har ƙarshe. Idan ka ɗauki Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da annabawa, su alkhairi suke ɗauke da shi. Sun zo sun tarar da mutane cikin ɓata, suna kawo musu ayoyin Allah don su kafa musu hujja, ku bar wannan ɓata zuwa ga bautan Allah shi kaɗai. To mafi alkhairin annabawa shine Annabi Muhammadu, ba su da sharri tare da su samsam. In ka ɗauki halittar da suke da sharri suke da alkhairi, su ne kamar mutane da ni da kai. Yau mu yi daidai, gobe mu yi rashin daidai, yau mu yi daidai, gobe mu yi rashin daidai. Shi yasa muka yi laifi ma akan ce mu yi istighfari, mu yi istighfari, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ko akwai halittu haka, wannan suna da amfani.